Kowane namiji da abin da yake so. Wani namiji turare ne, idan kika sa a jikin shi ya gama da shi. Wani namijin abinci ne, duk laifin da kika masa idan kika dafa abincin da yake so zai sauka. Wani namijin kwanciya ne yake so. Wani namijin a rayuwa zaki gan shi kawai ki kyautata wa maman shi ne da ƴan uwan shi. Wani namijin ya ko shi yake so kawai ya ganki a ƙasa yana kan kujera, ya ji ya fi ki superior ne, wannan zaman da zaki a ƙasa kawai kin burge shi. Sai ki je na magana kina zuba mishi ana yallaɓai, yallaɓai, Allah ya taya maka, Allah ya taya maka. Wani namijin ma ba za ki san lokacin da zai miki waƙa ba. Ni ma ina faɗa kullum, kun san ana mun waƙa. Ko muku ne? Muku nawa za ku biya? Muku. Ni ma miji yana mun waƙa. Kullum sai ya ce mun, mata suna ganin Juwaira ba za a basu ba, samari suna ganin Juwaira ba za a basu ba, gayu suna ganin Juwaira ba za a basu ba, Juwaira gimbiya taka hankali. Muna ganewa? Duk fushi, duk fushi in kika yi ba za ki sauka ba. Ni kuma sai in ce masa, zaki sarakunan dawa, idan manya sun fito dole ƙananan dabbobi su kauce. Nau'in Juwairiya, angon Juwairiya ya fito, mata a kauce. Ga sa hula, ga iya sa sutura, ka fesa turare, duk mace in ta ganka ta kauce, ido ɗaya kake gani idan Juwairiya. Allah ya taya maka, dawo lafiya. Baki iya bane? Eh? Oh, kin zauna ba za ki koya ba? Eh? Wallahi za ki iya. Wallahi za ki iya. Kin sani ne, wallahi za ki iya. Bari in gaya muku mata, shi namiji haka Allah yi sa. Kun ga Tinubu nan da ake cewa shugaban ƙasa? Mijinki shine shugaban ƙasanki. Kun ga limamin gari? Mijinki shine limaminki. Kun ga sanata, kun ga kowa da ake gani? Sarkinku, mijinki shine sarkinki. Ran kai daɗe, ran kai daɗe. Allah ya taya maka, wa ya bata maka rai yau wannan? Dan Allah kai haƙuri. Bacin rai bai kamace ka ba. Duk wanda ya bata maka rai amma bai san babban mutum ba, bai san mai daraja ba, bai san mai kima ba. Allah ya baka haƙuri, yallaɓai, Allah ya huce zuciyarka. Maza ba sa fushi, Allah ya yafe mu. Ya Allah ka yafe mu, yi haƙuri yallaɓai, yi haƙuri. Kina bin shi, kina kawo ruwa. Idan ni ne ma na bata maka, ba ke bace. Allah ya baka haƙuri. Ko ma waye bai kyauta mun ba yau ɗin nan wallahi. Ko ma waye shi bai kyauta mun ba. Ki ce ba za ki iya ba? Hajiya na baki niyan aure ba ne wallahi. Ta fija. Eh? Hajiya na baki niyan aure ba fa. Ki gyara fa. Allah ki gyara. Zai fita. Yallaɓai, bari su sa maka hulanka, an sa masa hula. Ba ni turaren in fesha maka fi, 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 fi. Kina bin shi da jaka, a dawo lafiya. Allah ya tsare. Allah ya baka halal. Ka ciyar da mu halal, ka sha da mu halal, ka mana sutura na halal. Allah ya tsare maka hanya. A dawo lafiya, a dawo lafiya. Ango na Juwairiya, a dawo lafiya. Ke baki ji daɗi ba? Ke idan muka duba zauna babin kirari sai na miki takarda. Kin ɗauka zaman banza Juwairiya take? Auren nake so da gaske. Wallahi auren nake so da gaske. Ina ta roƙon Allah ya taimake ni mutu a gidan aure na. Ina ta roƙon Allah ya bani aljanna don rahamarsa. Wallahi da gaske ake yi. Na? To kun ce ba za ku iya ba, shi yasa na yi wa kaina addu'a. Za ku iya? Za ku iya? Za ku iya? Allah ya ba mu aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Jannatul a'la. Tambayoyi daga cikin social media. Muna ina zuwa tukuna, barin ƙarasa rabu da 'yan social media nan. Rashin rintsa ido ko, sannan sai menene illar zina? Tana jawo lalacewar mahaifa. Ɗai ko, zina na jawo ciwon al'aura iri-iri. Mun ga zina ai daga cikinta ake samo HIV ko wannan communicable diseases ɗin nan duka ana samu. Al'aura ta lalace, ta yi wari, ta yi waye, ko ba ka bane? Zina na jawo ciwon al'aura iri-iri, zina na kawo HIV, zina ko a'a na cinye ɓargon mutum ma, saboda ɓargon ya zama mara nagarta, yana iya jinkirta haila, yana iya jinkirta haihuwa, yana iya kawo matsaloli daban-daban, daban-daban. Mun gane wannan? Wannan a nan kawai zan tsaya yau saboda tambayoyin sun yi yawa, kuma lokaci ya ɗan yi kaman na ƙara minti nawa na ƙara? Na ƙara 22. Kuma zan ansa tambayoyi, kuma ina kan hanya still.
Kun gane? Ni dan na gani kamar alhamdulillah. Are we together? Are we together? Hankalinku ya dan kwanta? Kun yafe ma mazajen da suke mana ba daidai ba, kun yafe musu? Dan Allah ku yafe. Ku yafe saboda mu samu mu musu albarka, ai musu mu ta roƙon Allah, Allah ya shirya mana su. Mu ta roƙon Allah, Allah ya ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, mana sutura na halal. Allah ya tsare mana su, ya musu albarka. Kowace mace tana kuka a gidanta, ba matan da ba ta kuka a gidan aure. Idan kika yi kuka, kika yi kuka, sai ki sharawa, ki sa turare, ki sa ki dan fito kuma ki roƙi Allah, ki dan fafata. Idan aka kore ka, zaman zawarci wahala ne da shi. Ko ba ka ba ne? Ko ba komai dai a gidanka zaka tashi ka dan dafa abinci. A takbir! Karanta tambaya ta farko.
Wannan ta miki fatan alkhairi da fatan kin zo lafiya.
Ina godiya, ana mun fatan alkhairi da fatan na zo lafiya, alhamdulillah na zo lafiya.
Suna barin addu'a a wajen ki saboda yaran su suna da taurin kai. Da Allah ki taimaka da addu'a, yaran ba sa.
Tana cewa yaran suna da taurin kai, tana barin addu'a musu addu'a, yara na da taurin, suna da taurin kai. Allah ya shirye mana da su. Ina za ku je ne? Yaya dai? Ko yan agajin ku nan fa ku malama fa za mu faɗa da ke. A nuna musu mai niyyar sadaka su sa sadaka, ba sa mana surutu ne.
Amma maganar ki yana shi.
A baba ki daina cewa fi sabilillah, sun san fi sabilillah, ki dinga ba su kawai. Je.
Sai wannan na biyu tana roƙon ki, tana neman miji na gari, a mata addu'a. Sai gashi gashi na ƙoƙarin aure sai kuma abun ya watsa.
Wata ne ta ce a taya ta da addu'a, tana neman mijin aure, mijin auren kuma na gari. Allah ya sa ke ma mata ce ta gari. Kama kama za a yi aure, aure sai ya lalace. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, muna tawassuli da wannan zama namu na yau. Ƴaƴanmu wanda ba su da mazajen aure, Allah Ubangiji ya ba su mazajen aure na gari. Zaurawan Allah ya musanya musu da na gari. Allah muna roƙon sa Ubangiji za mu gunshi mazan ma ya ba su matayen aure na gari. Ba yi addu'a ba, na ga wasu suna fita. Ina za ku? Muna ganewa, mu ta addu'a Allah subhanahu wataala ya ba su mazajen aure na gari. Mu kula dan Allah wajen zagin ƴaƴanmu da la'ana da la'antar ƴaƴanmu. Yaron ki ko yana shaye-shaye, ke uwa ne. Yaron ki ko yana sace-sace, ke uwa ne. Jarabawa ne daga Ubangiji. Ya jarabci annabawa, ya jarabci sahabbai, ke baki fi ƙarfin wanda za a jarabce ki ba. Allah ya musu albarka, Allah ya shiryar mana da su. Wanda suka lalace, Allah ya dawo mana da su hanya. Mu kuma da wanda ba su lalace ba, Allah ya raba su da lalacewa. Na'am.
Sai wannan tana tambayar hukuncin matar da ta shekara 3 ba ta saduwa da mijinta. Sai da ƴar uwarta ta fita a gidan kafin ta fara yarda da shi.
Me dalilinta? Ai ba mu san dalilinta ba. Abu da don akwai dalilin da zai iya sa ta ki saduwa da mijin. Dan ba haka ba ne, mun gane ko ba mu san me ba ne. Ko ba ma addu'a dai, amma wani lokaci zaki samu miji kwararren mazinaci ne. Ta gane kwararren mazinaci ne, tana tsoron cuta. A maimakon ta je ta sadu da shi, gwara ta zauna zaman 'ya'yanta kawai, za ta iya daurewa. Ta zauna, mun gane wannan? So ba mu san me dalilin da ba ta saduwa da shi ba har shekara 3 sai da 'yar uwar ta, ba mu sani ba. Wallahu ta'ala alam, amma dai in dai lafiya kalau, mun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kullum ina gaya wa mata, kar ki bari, kar ki bari in ba wani dalili mai ƙarfi ba. Akwai dalilin da zaki iya ƙaurace wa namiji, na faɗa ba darasin da muke yi ba kenan. Amma dai mace haka kawai siddan dan jin kai surutu ya yawa. Mace haka kawai siddan ta ƙaurace wa mijinta, wallahi wallahi zunubi ne a gaban Allah. Na gama saboda ko shi ɗa namiji sha'awarsa yana iya sa shi ya zama kamar mahaukaci. Ina ba da wannan misalin. Na ga matan da wallahi mijinta ya neme ta da daddare ta idan ran shi ya ɓaci ya buga kanta a bango, mutuwa ta yi har lahira. Wallahi ba wasa ba. Buga kanta yayi. Ya zo ya yi ƙarya ce wa maciji ne wai sare ta, kishiyarta ne ta zo ta yi shaida. Ta ce ka ji tsoron Allah, duk abin da kuke yi ina ji, ka ji tsoron Allah. Ita ne ta faɗa, ya zo yadda ya ce eh abin da ya faru kenan. Saboda haka mata mu gyara, ba za ki jika shi ki shanye ba. Muna ganewa, ki tsafta, ki tsari cewa ibada ne mu'amalan auratayya, amma a yi shi akan ƙa'ida. Kar ya barki da yunwa, kar ya zama shi ma ƙazami, shi ma dole ya zama mai tsafta. Ba ki zo kina nan ke ma kina ji kamar zaki amai ba, hammata wari, gashi ya wani yalo yalo, ya buɗe baki wari, shi ma baya son wanka. Ke ma ki zamanto mai tsafta, shi ma ki koya masa tsafta. Ya dawo a je a yi wanka, a cire faratina, a cire gashin jiki, a sa turaren wuta, a gyara ɗaki, a zamanto ana jin ƙanshi. Allah ya rufa asiri.
Wannan na baki ba suna
Tambaya ya ƙare ko? Babu tambaya?
Wanda ke ɗaga hannu yayi.
Na?
Wanda ke da shi ɗaga hannu minti 5.
Minti 5, akwai tambaya? Na?